Ne wai dan a yaƙi Ahlus Sunna wal Jama'a. Na shi wancan taɓaɓan wanda bai yi da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisansa, shi ya ji ya haɗa da arna da wani sashi nasu. Shi kuma wancan shi ma ya tafi daga babban birnin tarayya, ya haɗo ya nasa ya nasa, yau ga shi ya je yana nan ba wa Zakzaky. Amma mu da wannan ɓangaren da suka je wurin Kiristoci da su waɗancan da suka je wurin masu gaba da sahabbai, to abin da muke gaya mu, mu ba za mu haɗa kai kowa ba, sai dai mutum ya sallama wa maganar Allah da ta manzan Allah da ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka bi bayan su. Amma in dai kuna da aqidar saba ma Allah da sunan addini, da saba manzan Allah sallama da sunan addini, da saba ma tafarkin sahabbai, ba mu ba. Domin ai kasan wanda ya saba ma Allah sa manzan Allah da hukumarsa, to wanda ya saba wa sahabbai, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake saba Annabi sallallahu bayan shari'a ta zo masa, ta bayyana gare shi, ya ba hanyar da ba ita mu'mini suka ba. Allah ya za mu bayan lokacin da Qur'ani yake sauka, su waye mu'mini? Kaga ba hanyar da ba ita sahabbai suka ba, to za mu jibinta masa abin da ya jibinta kansa, mu shigar da shi wutar jahannama, makoma ta mu. Da haka inda addini za a yi gaskiya shine qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bi taqwi. Akan wannan zama da kai kowa. Amma duk wanda ya saba ba ruwa da yau kuma kuna da yau ba ruwa da haɗin kan yadda dai wasu dama ta sabu jami'an qulubuhum shatta. Duk nasu ake a yaƙi Ahlus Sunna. A irin wannan yaƙi ne ba wani bawan Allah, wani ɗan dariƙa ya ba wa mutane umarni wai su kashe malam. Ya ce ku kashe shi. Wanda shi ne abin da ya faru. Domin mun yi risalin kamar shi, amma dai muna son hukuma ta yi abin da ya dace. Ba za mu ci komai ba, amma dai hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma wannan ita ce manufar haɗin kan nasu. Duk wanda zai zo ya tona asiri su ce ba su gaskiya, za su yi a kashe shi, za su yi a kashe shi. Wallahi malam ba abin da ya faɗa, ba abin da ya raba daidai ba. Su wannan maganganun yana tare da su. Amma me ne malam nan shi ne me yasa irin da karanta jawabin ma'ani yana tona musu asiri? Bayan wannan ba wani laifi. In gaskiya ne su kawo maganganun su, a kawo maganganun malama a auna, su kawo a auna. Sai da su suna cewa maki manzan Allah, bayan su ne maki manzan Allah. Yanzu za ku ce musu a daina aiki da shiryar kuwa. Kaga da Allah ya ga annaba cewa suka musu zamanin Annabi sallama su ajiye abin da ya ba su, su bi abin da Annabi ya zo da shi. Idan ɗan dariƙa ɗaya ɗaya ne su suna son manzan Allah sallama, su ajiye duk bidiyoyin su, su ajiye duk ƙarairayin shehunan su, su zo su Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai sun isa. Kai, bari ga muku, wallahi ana cire mafarki a addinin su, addinin su ya rushe. Ana cire mafarki addinin ya rushe. Akan mafarki suke tafiya. Shi sa duk wanda ya sa musu za su yi a kashe shi. Yanzu ga wani ya ce a kashe malam Lawan Triumph. Da haka ina kallo ne da gyara, amma na gyara bai sa hukuma su ɗauki matakin da ya dace. Da haka ba za mu ce kuma ba, amma dai kai ma ka san ba zai yi ka kashe mana malami ba, ko malamin ka yi wata ya hau bari ce inna alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك اللهم واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.